إن الله حرمهما على الكافرين.
Yan kan katanga da ake cewa Ashabul Araf, yanzu Allah ya gafarta musu. Udkhulul jannata la khawfun alaikum wa la antum tahzanun. Ku shiga aljanna, babu tsoro a gare ku, sannan ba me, babu bakin ciki. To su sun wuce aljanna. Yanzu abin da ya saura, yan wuta suna wuta, yan aljanna suna ina? Suna aljanna. Allah ya riga ya gama hukunci. Allah ka sa mana aljanna a wannan lokaci. To yanzu yan wuta su Allah ya cika alƙawari, ga su can a wutar jahannama. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. To yanzu yan wuta ne suke magana da yan aljanna. Sai Qur'ani ya ce wanada ashabul jannati ashaban nari, wanada ashabun nari ashabal jannati. Na farko wanada ashabul jannati ashaban nari, nan kuma wanada ashabun nari ashabal jannati. Kira yan aljanna, kowa na gidansa, amma suna kallon juna kamar suna yin video call. Ka san kana video call, mutum yana America, kana cikin masallacin nan, amma kana kallon sa kuna magana gaba da gaba, ko kamar ga ka gashi, shi ma yana kallon ka ne gaba da gaba, kamar gashi ga ka, amma yana wani wuri, kai kuma kana ina? Kana wani wuri. In kana cikin ɗaki mai iya an afidu alaina min alma. Roƙon da muke yi shine da Allah ku ɗan yan mana ruwa mana, ku ɗan yan mana ruwa mana, shine an afidu alaina min alma. Ku ɗan tsakuro ruwa, wato ku ɗan yan mana, domin an gasa su, bala'i ya yi yawa, ga kishin ruwa, ga wuta na gasa su. Ana a cikin aljanna, cikin lambu da fadama, yan aljanna ana shaƙatawa. Ba cewa muka ku ba mu da yawa ba, domin an afidu alaina wannan min ɗin tabidiyya ce. Muna so ne ku ɗan yan mana, ku ɗan aw min ma razaqakumullah, ko kuma ku ɗan yan mana daga abin da Allah ya azurta ku na kayan abinci. Saboda daga wuta, yan wuta suna ganin ga yan aljanna nan a cikin lambuna, ga tufa, ga lemu, ga mangoro, ga ayaba, ga 'ya'yan itatuwa nau'i daban-daban da Qur'ani ya ba da labarin akwai su a cikin aljanna. Kun san aljanna akwai nau'in itatuwa. Qur'ani ya ce fi sidrin makhdud.
في سدر مخضود منضود.
Sannan
وظل ممدود.
Sannan
وماء مسكوب.
Akwai 'ya'yan itatuwa.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Akwai 'yan mata.
وفرش مرفوعة.
Katin kasira. Akwai 'ya'yan itatuwa nau'i daban-daban masu yawa da sai dai mun ji aljanna za mu gani. Shi ne wa fakihatin kasira la maqtu'atin, ba irin na duniya ba ne. In kana neman mangoro, in ka tuntuɓa ce baka da hankali, ya ce maka yanzu mangoro yake, ai sai lokaci kaza yake. 'Ya'yan itatuwa da dama, wato they are seasonal. Akwai lokacin da ake samun su, akwai lokacin da ba a samun su. 'Ya'yan itatuwan duniya ke. Amma 'ya'yan itatuwan aljanna la maqtu'atin, wata 12 na shekara, sati 4 na kowane wata, kwana 7, sannan wala mamnu'a. Ba za a ce a baka ba sai ba za a baka ba sai ka biya. Na duniya sai ka siya kuma sai ka siya ba? Sai ka ba da kuɗi. Ko lemo ya ce cika mun wannan leda ba ɗin, aka cika, ya ɗauka zai tafi. Ya ce ina magana kuɗi? Ya ce la maqtu'atin wala mamnu'a. Ai sai ce wala liman ko ga kuɗi ba ko ba. To in liman ma ba za a ba shi wannan privilege ba, kai tsammani ladan, balle ordinary ba. Na duniya sai ka siya, amma na lahira la maqtu'atin la mamnu'a. Allah ka sa mu dace. Shi yasa 'yan aljanna suna cikin 'ya'yan itatuwa iri daban-daban. Wannan yasa 'yan wuta suka ce aw mimma razaqakumullah. Wace ansa 'yan aljanna suka bayar? Allah harramahuma, da ruwan aljanna da abincin aljanna, waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya haramta su alal kafiri, daga kafirai. Ba kafiri ba shan ruwan aljanna, ba kafiri ba cin abincin aljanna. Allah ka gafarta mana. Wannan ya nuna ba su wani dabara da sauran, sai dai su yi ne, sai Sai Allah ya
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم لا يجحدون.
Allah ya ce alladhina takazu dinahum, su ne waɗanda suka riƙe addinin su lahawa a matsayin wargi, wa la'iban da wasa, wa garratuhum hayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Ya ku bayan Allah, ba a wasa da abin da addini ne. Duk abin da addini ne ba a wasa da shi. Ko da wasa kar ka kuskura ka kalli gemun ɗan uwanka Ahlus sunna ka ce da gemun za ka yi wasa ka tsokane shi. Wallahi kai wasa a ranar za ka kwana arni. Ba a wasa da abin da ya shafi addini. Duk abin da addini ne to ba kayan wasa ba ne. Duk abin da aka ce maka sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a wasa da ita. Duk abin da aka ce maka aya ce ta Alkur'ani mai girma, ba a wasa da ita, ba a wurgi da ita. Dama da ta Qur'ani ba su gane ba, sai daga baya Allah ya gane da su. Zaunawa za a yi ana wasa, ƙalubalen ka sura mai kukan kura, sai alheri. Ƙalubalen ka sura mai kukan zabo, idan sama'un shaqqat. Da ba su gane. Ƙalubalen ka sura mai kaza, wai har da sura mai zuda ruwan butan malam. Wannan wasa ne da jahilci aka yi. Idan kai da ilimi hatsari, ba ka kallon gemun mutum ka yi wasa da shi. Ko ga mutum ya sa daga gemun wando ka ce ka tsallake ruwan sake wanda, ko ka ce ya sako wandon ƙaninsa. Saboda daga gemun wando addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne, ba a wasa da shi. Masallaci ba abun wasa ba ne. Ba za ka ce da Allah kalli wani masallaci sai ka ce coci, wai kai wasa kake yi. Ba a wasa da addini. In an ce maka abu Qur'ani ne, ba a wasa da shi. Da ka yi wasa da shi ko izgili da shi zai iya fidda kai daga cikin addinin musulunci. Qur'ani mai girma ce wala in sa'altahu.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Na.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Sai Allah ya ce mai da su.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su in suna wasa da addini, la yaquluna, sai kaji suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Mu muna kutsawa ne kawai a cikin taɗi, kawai taɗi ne ya jawo haka. Wa nal'ab, muna yin wasa ne, ba da gaske muke yi ba. Allah ya ce kul, ka faɗa musu, abillahi, yanzu da ayoyin Allah, wa abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ce za ku ba da uzuri ko wani hanzari. Allah ya ce hakika kun kafirce bayan imanin. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce allazina takazu dinahum lahawan wa la'iban, sannan wa garratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya kuma ta ruɗe su. Babu abin da ke ruɗa ɗan adam kamar me? Kamar rayuwar duniya. Roman dimokuraɗiyya. Ba abin da ke sa ka manta da Allah kamar wannan. Allah ka tsare mana imani. Na taɓa gaya muku abin da ya faru. Wani bawan Allah ya mafarki, eh? Zaki ya bi shi da gudu. Ai ko ya tafi gudu a cikin mafarkin. Gudu yake, gudu yake, duk inda ya shiga ya bi shi. Kai da ya gane zakin nan zai cin masa, sai ya samu wata bishiya, sai ya hau saman bishiyar. Zaki da ka zo sai ka kwanta gindin bishiyar, ma'ana ka gama zama a sama ka sauko, ina jira. Yanzu gashi a saman bishiya, Ga zaki a ina? Ga zaki a ƙasa. Ya samu wani reshen bishiya ko ya haye ya riƙe gamgam. Can sai wani tunani ya zo mashi. To yanzu da reshen bishiyar nan zai karye, ya za a yi? Ya ce sai in faɗa ƙasa, ba abin da ya saura. Wanda ya sa sai ya leƙa ƙasa, ko zai ga inda zai faɗa in reshen ya karye. Dubawa da zai yi, sai ga wani katon maciji a ƙasa, sai ta inda zai faɗa maciji ya fasa kanshi. A cikin zuciya sai ce to Allah ya tsare. To amma wannan ya jawo ya wani abu, shine ya kalli reshen har zuwa jikin bishiyar. Dubawa da zai sai ga wasu ɓeraye guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki, suna gurguran reshen za su yanke shi ya faɗa. Suna yi da gaske. A zuciya sai ce nan ba wurin zama ba ne, ƙara in canza wani reshen. Sai daga kai da ya duba ga ina zai koma. Daga kai da zai yi, sai ga ashe samansa zuma ce ta yi, wato ta yi ruwan zuma a sama da shi, sai ta tsaye da yake zaune. Sai zuma ta fara ɗigowa, tana ɗigowa, sai ya buɗe bakinsa sai ya tare. Da ya ɗanɗana sai ya ji zuman da zaƙi, sai ƙara buɗe baki. Yanzu zuma tana ɗigowa a bakinsa, shi kuma yana me? Yana lashewa. Wannan zaƙin zumar sai ya sa sai ya manta da cewa fa zaki ne ya koro shi. Sai ya manta da akwai maciji a ƙasa. Sai ya manta da cewa ga ɓeraye biyu suna gurgura reshen da yake zaune a kai za su karya shi. Zaƙin zuma duk sai ya sa ya manta da wannan. Yanzu sai da kuma kayan da rayu wajen lashe zuma. Bai gushe ba yana tanɗa har ɓerayen nan suka gutsura reshen. Sai dai ji an wa a sharo tsuntsaye da shi an wo ƙasa a wannan lokaci. Yana rikitowa kamin ya faɗo, zaki ya taso, maciji ya fasa kai, shi kuma ya taho su, sai ya farka kamin ya iso ƙasa. Yanzu ya farka daga barci, ya haɗa zuba shi kaɗai na haki, bai ƙara bacci ba har gari ya waye. Da safe sai ya samu wani malami ya ce a fassara masa mafarkin. Wani zai ce yana yi wa fassara mafarki, yana yi wa fassara mafarki. Wata ran za mu magana kai in muka iso Suratu Yusuf. Ya ce ana gafarta kamalan ka ji mafarkin da ne. Malami ya ce fassara mafarkin ka ai a fili take. Zaki da ya biyo ni, ya ce mala'ikan mutuwa ke. Duk inda ka bi yana bin ka. In ka hau sama zai jira, ta yi kawai yake jira. Ana gafarta malam, reshen da nake zaune a kansa, ya ce kwanakin da suka saura maka a rayuwa ne su ne kake zaune a kansu. Ɓeraye guda biyu da suke gurgura reshen fa, ya ce dare da rana kenan, wa shamsu wa duhaha. Su ne suke gurgura kwanakin ka. Ko kwana miliyan nawa Allah ya baka a duniya, in dai rana na fitowa tana faɗuwa, wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza gashaha, wata sai sun kare gaba ɗaya. Dare da rana, Imamu na Shafi ya ce fa yubliya da kullu jadidin, duk sabon abu sai sun mai da shi tsoho. Duk yadda ga mutum ya tsufa, akwai lokacin da jariri, amma yau da gobe ta mai da shi haka. Duk abin da suke juyawa a kansa sai sun canja shi. Ya ce ana gafar zamanin zuman nan da ta rinka ɗigowa ina lashewa, wacce ta sa na manta da hatsarin da nake ciki, na shantake har reshen ya kare ba. Ya ce rayuwar duniya kenan, roman demokuraɗiyya. In ka tsaya kana shararfa rayuwar duniya, yanzu nan za ta shagaltar da kai, ka manta da kabari, ka manta da mala'ikan mutuwa, ka manta da Allah, ka manta da kowa. Allah ka gafarta mana. Allah kar ka bari rayuwar duniya ta ruɗe mu. Shine Allah ya ce wa garrat humul hayatud dunya. Allah ya ce fal yau, a wannan rana ta kiyama, in ji Allah, Allah ya ce nan sahum, za mu manta da su, kama na su liqa a yawmihim haza, kamar yadda suka manta da haɗuwa da wannan ranar, mu ma haka za mu manta da su a yau, in ji Allah.
Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, kuma suka kasance suna jayayya da ayoyin. To a nan gurin malamai sun yi magana. Allah ya ce fal yawma nansahu, a yau za mu yi ne, za mu manta da su. Eh? Allah yana mantuwa?
لا يضل ربي ولا ينسى.
Ya yi alarama lokacin da Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, fa ma balul qurunil ula?
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Ya ce to karnoni na farko su ba mu labarin su, suna wuta ko suna aljanna? Dan Annabi Musa ya ce suna aljanna, ya ce to mu ma za mu shiga aljanna, dan kafirci suke, ma kafirci muke. Dan Annabi Musa ya ce suna wuta, sai Fir'auna ya kalli jama'a ya ce to kun ji ya ce duk iyayenku da kakanninku suna wuta, me kuke jira har yanzu ba ku gama da shi ba? Ya dan tarko ko bai dan tarko ba? Ya dan tarko. Amma da yake Annabi Musa annabin Allah ne, ƙwararre ne. Da ya tashi bashi ansa, sai bashi ansa da bai fada cikin tarko ko guda ɗaya ba. Kana sai ya ce inna ma ilmuha inda rabbi. Ilimin su, sanin ina suke yanzu, suna wuta ko suna aljanna, yana wajen Ubangiji na, ba ni ne na sani ba, Allah ne ya sani. Sai dai shi Ubangiji na la yadhillu rabbi, Ubangiji na baya bata a lissafi, wala yansa, kuma baya mantuwa, ya san inda suke. Kenan Annabi Musa nan ya tabbatar mana da Allah baya me? Baya mantuwa. A wani wurin Allah ya ce wa ma kana rabbuka.
وما كان ربك نسيا.
Allah ya ce wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai zama nasiya mai mantuwa ba. Allah bai mantuwa, in ji Allah. A can gurin Allah ya ce baya me? Baya mantuwa. A nan kuma Allah ya ce fal yawma nansahu, yau za mu yi me? Za mu manta da su. Wanda bai san Qur'ani ba sai ɗauka ayoyin sun ci karo da juna. Ba karo da juna ayoyin suka ci ba. Mantuwa a wajen Larabawa tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Abu na farko, tana ɗaukar ka manta abu, sanin abun ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka. Sanin abun ya me? Ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka, ya zama ka manta. Da ka sani, amma yanzu sanin ya yi me? Ya kubuce daga ƙwaƙwalwarka, ka manta a daidai wannan lokaci, sai an tunatar da kai. To irin wannan mantuwar Allah baya yi. Irin wannan mantuwar Allah baya yi. To akwai abin da Laraba suke kira mantuwa, shine ka bar abu ka daɗe. Ka bar abu ka daɗe baka waiwaye shi ba. Kamar ka manta, ba ka manta ba ne, amma ka bar abun tsawon lokaci baka waiwaye shi ba. Wannan ma sai a ce ka manta da shi. Kamar matar ka tema laifi, kana faɗa wa abokinka, ya ce da Allah ka manta da ita. Me yake nufi? Ka ƙyale ta, ka rabu da ita. Ka bar ta ba tare da ka kula da ita. Shine ka yi ne? Ka manta da ita. To irin wannan mantuwar ita ce wacce Allah ya danganta ta zuwa ga kansa, ya danganta ta zuwa ga zatinsa. Duk lokacin Allah madaukakin sarki ya ce mantuwa, to irin wannan mantuwar. Ita mantuwa irin ta farko, annabawa ma suna yin ta. Annabawa suna yin ta. Qur'ani ya ce wa laqad ahidna ila Adama.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce wa laqad ahidna ila Adama. Hakika mun riƙe alƙawari zuwa ga Annabi Adam, mun umurce shi. To amma me yake faruwa? Allah ya ce fa nasiya, sai ya manta. Wasu malamai suka ce wannan mantuwa ce ta kamanta da abu. Wasu suka ce kuma mantuwa ce ta rashin yin aiki da abu, ya zama abu baka yi aiki da shi ba. Allah ya ce walam najid lahu azma, ba mu samu ƙarfin zuciya tare da wa? Tare da Annabi Adam. Kun ga a fasarar farko Annabi Adam a nan yayi me? Yayi mantuwa. Ana rama wa iz qala Musa li fatahu la abrahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ
Kogunan nan guda biyu suka haɗu. In ba haka ba, duk tsawon zamanin da za mu ɗauka ba ja da baya sai mun kai wurin. Allah ya ce falamma balaga majma'a bainihim, yayin da nan ne inda kogunan guda biyu suka haɗu, nasiya hutahuma, sai suka manta kifin su a wurin. Ya za a gane mantuwa suka yi irin wannan mantuwar? Qur'ani ya ce falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana. Yayin da suka wuce wurin, sai Annabi Musa ya faɗa wa yaronsa, ya ce kawo mana abincinmu. Su biyu sun manta kifin, mantuwa ce irin wannan mantuwa da muke yi ta yin adantaka ka manta da abu. Na'am. Khadru qala la tu'akhizni bima nasitu.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Khadru, malamai sun yi saɓani akan annabi ne ko ba annabi ba. Wasu malamai sun ce ba annabi ba. Wannan sufaye sun fi tafiya a wannan fahimtar don su kafa hujja da kissar su ba waliyansu manya-manyan matsayi. Su ce lalle waliyan Ahlus sunna da dama sun tafi akan annabin Allah ne. Sun tafi akan me? Annabin Allah ne. Amma sufaye sun tafi akan ba annabin Allah ba ne, waliyi ne, amma Allah ya bashi ilimin min ladunni. Da ya ce wa allamnahu min ladunni ilma, daga nan suke cewa waliyansu suna da ilimin min ladunni wanda annabawa ba sa da shi. Ilimin min ladunni. To cuwa-cuwa ce. Menene? Cuwa-cuwa ce aka makale ne. Ba wani ilimin min ladunni da aka makale da shi. To ya ce fa inni nasitu, na manta me? Na manta kifi. Wace irin mantuwa ce wannan? Mantuwa ce irin ta kamanta. Ɗan adam yana yi, hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin mantuwa. Domin an yi sallah, manzo Allah bai cika raka'a sallolin ba. Idan sallah ce mai raka'a huɗu, manzo Allah ya raka'a uku. An cika raka'a? Ba cika. Bayan gama kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, sallah kan yau an rage mana adadin raka'o'inta ne ko kuma kai ne ka manta baka cika ba? Annabi ya ce ba, ban cika ba ko ban san ban cika ba, ina ganin daidai ne ta. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ba a cika sallah ba, raka'a kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ciko sallah. Daga nan aka yi sujada. Bayan an yi sujada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce inna ma ana basharu, ni mutum ne irin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu law qusiratis salat la ambatukum bi. Da sallah an rage ta daga raka'a huɗu ta koma raka'a uku ko ta koma raka'a, ya karantar da ku cewa ga canji da aka samu kamin na aikata. Amma ni mutum ne kamar ku, fa idza nasitu fa ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, to fa idza nasitu fa zakiru, idan ne mantuwa to ku tuna. Kenan me wanda yake nunawa? Hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin me? Yana yin mantuwa. Insanu insanan bi kasrati nisyani. Shi mutum an kira shi da insan saboda yawan mantuwa da yake da shi. Saboda mantuwa da ɗan adam yake da shi yasa aka kira shi da me? Insan. Ce wacce Allah madaukakin sarki bai. Duk inda kaga Allah ya jingina mantuwa zuwa ga kansa, kamar yadda ya jingina a nan, kamar yadda ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. قيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce nasullaha.
نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
Duk inda ka samu irin wannan ayoyi da Allah ya jingina mantuwa zuwa ga zatinsa, to irin waccan mantuwa ta farko da na ambata ce. Ba sani ba ko an gane wannan karatu. Allah ya ce man a'rada an zikri, duk wanda ya kawo da kai daga ambato Rayuwa ta kunci ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Sannan ranar tashin alkiyama za mu tada shi makaho, in ji Allah. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Zai ce, ya Ubangiji, me yasa ka tada ni makaho? Wa qad kuntu basira, alhali na kasance a duniya ina gani tangaram. Ya Allah, ka tada ka atatka ayatu. Sai Allah ya ce, kamar haka ayoyi na suka zo maka, fanasitaha, sai ka ba su kake yin aiki da su. Allah ya ce wa kazalika, to kamar haka ne, al-yau tunsa, za a jefa ka a wutar jahannama kuma a manta da kai. Ma'ana za a jefa ka a wutar jahannama a manta da kai, za a jefa ka a wutar jahannama a barka a ciki kamar an manta da kai. Wace Allah ce wakilal yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah zai faɗa wa ƴan wuta a ranar tashin alkiyama bayan ya angaza zuwa ta wutar jahannama, ya ce za mu manta da ku, in ji Allah, kamar yadda kuka manta da haɗuwa da wannan ranar. Kun ga ayar ta yi kama da ayar da Allah ya karanta mana yanzu a cikin suratul Araf. Wannan ta ce fal yawma nansahu kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Wacce kuma ya ce wa qila al yawma nansakum kama nasitum liqa. Yace nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, shi ma Allah sai ne sai ya manta da su. Sun bar Allah, sai Allah ya bar su. An gane karatu? Sun bar Allah, sannan sai Allah ya ne sai Allah madaukakin sarki bar su. Allah ya gafarta mana. Malamai suka ce wannan shi ya ba da ka'ida ta Ubangiji wacce muke yawan maimaita ta, shine aljaza'u min jinsil amal. Shi Allah ya ka'ida sa abin da ka masa shi zai maka, abin da ka masa shi zai maka. Saboda kar ka zargi Allah in yi maka duk abin da ka Allah ya maka, kar ka zarge shi. Yana mu'amala da kai ne kamar da kai ne mu'amala da shi. Wani zai ce na yi addu'a, na yi addu'a, na shiga masifa. Me yasa Allah bai karɓa ba? Ya riga ya baka ka'ida. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Sanda baka da matsala, ya daidai, lafiyar ka kalau, ka aure amarya da kake so, ka gina gidan da kake so, ka shiga motar da kake so, kasuwa na tafiya, aikin ka na gwamnati ba matsala, komai na tafiya daidai, ba inda ke maka ciwo a jikinka. Allah ya ce to kai ƙoƙari Allah ya san ka daidai wannan lokaci. Kai ƙoƙari Allah ya san ka. In ya san ka a wannan lokacin, to ya arifuka fi shidda, sanda za ka shiga bala'i, ka shiga musiba, a lokacin ne Allah zai gwada ya san ka, sai ya cece da Allah. Sai da ka shiga bala'i ka ce za ka Allah ya san ka, Allah sai ya rabu da kai a daidai wannan lokaci. Wannan dalilin ne sa Annabi Yunus da aka jefa shi a cikin cikin jirgi, wato a cikin cikin kifi, daga jirgin ruwa aka jefa shi a cikin teku, kifi ya haɗe shi, ya yi ƙarƙashin ƙasa da shi, duhu kan duhu, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, ga duhun ƙarƙashin teku. Subhanallah, subhanallah, kana minal musabbihin. Kamin jirgin a jefa shi a cikin teku, kifi ya haɗe shi. Allah ya ce ba dan wannan ba, la labisa fi batnihi, da sai da ya shiga cikin cikin kifin ne tukunne shi bare ya kira Allah, da ya yi ta zama a cikin cikin kifin ila biyu a suna har da za a tafi kiyama, ya Allah madaukakin. To amma an yi sa'a, kafin kifi ya haɗe shi sanda bai da matsala, ya tuna da wa? Allah. Ya ambaci wa? Allah. Ya kira wa? Allah. Lokacin da yana cikin cikin kifi yana kiran Allah, yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Yanzu gashi a cikin cikin kifi yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ga mala'iku suna cewa sautun ma'ruf fi makanin garib. Ga wata murya wacce mun saba jinta tana ambaton Allah, amma yanzu ga murya tana fitowa daga wani wuri, baƙon wuri, inda ba daga nan da murya take fitowa ba. An saba ɗaukar tasbihin sa ana kai Ubangiji. Wannan yasa Allah madaukakin sarki ya tsamo shi. Allah ya turo mala'ika ya tunkuɗo kifin, sai da ta zo bakin gaba ta amayar da shi a wannan. Kenan Ubangiji ka'idarsa shine irin mu'amalar da ka masa ita ce mu'amalar da zai maka.
Kun gana aka ce fal yawma nansahu kama nasu liqa yawmihim hadha. Da suka manta da haɗuwa da Allah, shi ma Allah a yau sai me? Sai ya manta da su. Shi yasa in kana son Allah ya taimake ka, ka taimake shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
In kana so Allah ya tuna da kai ya ambace ka, kai ma tuna da Allah ka ambace shi. Fazkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
In kana so Allah ya cika maka alƙawari, kai ma cika masa. Wa aufu bi ahdi.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Idan ka masa kaidi ya maida maka, innahum yakiduna kaida.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
In ka masa yaudara ya maida maka, innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Ƙa'ida ce ta Allah, duk abin da kake so Allah ya maka to ka masa irin wannan. Allah ka ba mu ikon yin biyayya. Shine Qur'ani ya ce fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhadun. Eh? Wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Da abin da suka kasance suna yin jayayya da shi daga ayoyin mu. Allah ka kiyaye mu jayayya da ayoyin Ubangiji. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wato kamar Ubangiji yana mamakin halayyar waɗannan mutane waɗanda suka manta da Allah, suka bai rayuwar duniya ta ɗebe su, suka zo suna jayayya da Allah, suna jayayya da ayoyinsa. Ba fa haka Allah ya ba su, bai ba su wani source na shari'a ba. Allah ya ce wa laqad haqiqa ji'nahum bi kitabin. Wayannan da kaga sun karkace sun bace ɗin nan sun bar Allah, Allah ya ce haqiqa fa mun zo musu da littafi, mun saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani mai girma. Wannan shi yake nuna maka in kana neman ka tsallake sai ka riƙe littafin Allah. Wa laqad ji'nahum bi kitabin. Wani irin littafi muka zo musu da shi, ji Allah madaukakin sarki. Wani irin littafi ne? Allah ya ce fassalnahu. Littafin mun yi bayani a cikinsa, mun rarrabe dokoki da shari'a daki daki, ji Allah madaukakin sarki. Ba littafi ne da ya zo a dukunkune ba, a littafi ne da bayanan da aka yi a ciki bayanai ne filla filla, daki daki, duk dakikancin ka dole ka fahimci bayani. Kuma Allah ya ce ala ilmin, bayanin da muka yi masa daki daki ko bisa ilimi muka yi shi, ta Allah madaukakin sarki. Da Allah wanda wannan littafi bai shirye da shi, wani littafi zai shirye da kai? Wala qad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmi. Allah ya ce hudan, sannan littafin gaba ɗaya sa ɗauke ki da shari'a. Babu wani abu a cikin littafin tun daga bakararsa har nasa wanda ba shari'a ba ne. Me yasa muka ba su wannan littafi? Fassalnahu ala ilmin hudan. Sai Allah ya ce me? Wa rahmatan, kuma sannan rahama ne littafin daga farkon sa ƙarshen sa. Allah ya ce liqaumin yu'minu, daga mutane masu imani. Amma duk da haka su ba su imani ba, suka karkace. Wannan shi yake nuna maka duk wanda Qur'ani bai shirye da shi ba to sunansa batacce. Allah ka ba mu ikon riƙe Alqur'ani mai girma. Ba zan manta ba lokacin da muka je muna yin tafsiri a Sokoto, muka tsokano manya-manyan rigingimu da yan bidiya. Ko kwanan da Najeriya dan bidiya ya damu har yanzu bai huce bai na rabi, yana da farin da cewa wani na kawo wannan aƙidar Sokoto. Sai aka samu wasu daga cikin maluma suka dai faɗin mai alfarma sarki musulmi, suka ce to malamin Gombe nan ya zo zai canza aƙidar Shehu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello. Aka haɗa gumi. Sai da suka gama duk bayanansu, sai mai alfarma sarki musulmi ya ce to na ji bayanin da kuma na gode, kuma ba za mu bari a lalata addinin musulunci a Sokoto ba. Yanzu shawarar da nake ba ku shine ku je ku ɗebo littattafan ku. Ya ce zan kira Malam Kabiru ya zo.
Ku zaɓi ranar da ta muku, ku zo gabana, ku buɗe littafin ku karanta, shi kuma ya faɗi hujjojinsa. Mu ko muna da hankali da za mu iya gane inda gaskiya take. Allah ka ƙara mai alfarma alfarma. To fa daga nan sai aka fara kallon kallo. Eh, kallo sai ya koma sama. Eh, wai shahu ya ɗaura ƙwami. To ba raƙumi ya ɗauka ba, giwa ya ɗauka. Kallo zai koma sama ko zai koma sama ba? Yanzu kallo ya koma sama. To sai wata magana mai tsada. Sai ce ku saurara ku ci. Ni abin da na sani, Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Muhammadu Bello, Ƙur'ani da sunna suka riƙe shi suka karanta. Ya ce duk abin da ya ci karo da Ƙur'ani mai girma, ya ci karo da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ko a littattafan Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello aka ga abin a rubuce, to aƙida ta ƙarya ne, ba su Shehu suka rubuta ba, wani munafiki ne bayan su Shehu sun mutu ya saka wannan abu a ciki. Shehu ba su karanta da abin da ya ci karo da Ƙur'ani da sunna ba. To Ƙur'ani Allah ya ce gaba ɗayan su shirya hudan, kuma gaba ɗayan sa rahama ne, ya ce wa rahama liqaumin yu'minun, amma ga mutane masu imani. To ya za ka zo da abin da ya ci karo da Qur'ani da sunna kuma a ce abin da ka kawo masu imani su karɓa? Allah ka gafarta mana. Wannan aya tana cikin ayoyin da manyan malaman musulunci suke tadabburi da ita, domin tana nuna maka hakikanin aqidar musulmi da matsayin Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ka ba mu iko riƙe Alqur'ani mai girma. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسلنا بالحق فهل لنا
Qad ja'at rusulu rabbina.
قد جاءت رسلنا بالحق فهل لنا يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق
Ya yi browse. Ya yi browse.
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
Aha.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allahu akbar. Ku saurara, ku saurara, ku ji Alƙur'ani mai girma ko bayan Allah. Allah ya ce har yanzu su waɗannan kafiran da yanzu aka karanta musu Ƙur'ani suka kau da kai, suka bijire, suka kafirce, ba komai suke jira ba illa ta'wila, sai fassarar Ƙur'ani ta fara zuwa. Me suke jira? Fassarar Ƙur'ani. Abin da suke jira kawai. Abin da Ƙur'ani yake so ya ga musu, ba komai suke jira ba face kiyama ta tsaya. Amma sai ce ba komai suke jira ba face me? Fassarar Ƙur'ani. Me ake nufi da fassarar Ƙur'ani? Abubuwan da Ƙur'ani ya ce za su faru, su fara ganin su da idanunsu. Kamar wasu abubuwa da rama, Ƙur'ani ya ce idan shamsu kuwirat.
إذا الشمس كورت.
Allah ya ce idan shamsu, yayin da rana, wannan rana da muke gani a sama, rana da muke gani ta ina? A sama. Kuwirat ay zahaba dawuha wa raqa nuru, hasken ta ya tafi, ta koma sai ka ce bakin ƙarfi. Duk wannan ƙarfin hasken da take da shi, kamar tocila a kashe tocila, ya fuskar tocila za ta koma baka ko? To yayin da rana ta koma haka, akwai wurin da za mu tashi, ko waɗanda ke raye a wurin a raye a lokacin za su tashi su ga wannan rana haskenta Allah maɗaukin sarki ya shafe shi. Fassarar Qur'ani ta fara zuwa kuma ta fara zuwa? Sai Allah ya ce mai a gaba?
وإذا النجوم انكدرت.
Ay tanatharat wa tasaqatat. Zaka ga tauraro yana ballowa, suna tartsatsi, suna fadowa ƙasa. Malamai suka ce za su rinka ballewa suna fadawa cikin teku. In sun fada cikin teku, sai ya zama kamar bom aka jefa a cikin teku. Teku ta rinka ƙara, ƙarshe tekun ta zama an kunna mata wuta gaba ɗaya a wannan lokaci. Kai ba sai an faɗa maka cewa duniya ta zo ƙarshe. Allah ya ce abin da suke jira su gani kenan kafin su imani. Sai fassarar Qur'ani ta fara zuwa. Hal yanzuruna illa ta'wila. Allah ya ce me a gaba da rama?
وإذا الجبال سيرت.
Allah ya ce yayin da wayannan manya-manyan duwatsu da muke gani suyirat, aka rugurguza su, aka nike su, aka sa iska tana ɗiba su kamar niƙaƙƙen auduga tana tafiya da su a sararin samaniya. Wallahi akwai lokacin da ɗan adam zai ga dutse yana narkewa, dutse saboda bala'i yana nikewa. Sai Allah ya ce me?
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Allah ya ce ga duwatsu nan kuna ganin su, wato kamar sandararru masu tauri. Akwai sanda za ku ga iska na ɗiba su, tana sheƙe su, suna tafiya a sararin samaniya, kamar yadda muke ganin gajimare na tafiya a sararin samaniya. Allah ka gafarta mana. Idan muka koma kuwirar, sai Allah ya ce me?
وإذا العشار عطلت.
Allah ya ce wannan isharu, yayin da raƙuma, raƙuman ma masu ciki, babban dukiyar da Balarabe ya fi alfahari da ita a duniya, kamar yanzu ka ce irin manya-manyan motoci jifa-jifai ɗin nan. Ko nan na ga wata mota, nake tambaya wannan ba wa aka ce wai miliyan 90 da miliyan 94. Na ce mutum miliyan 90, aka ce ya karama ce wannan. Akwai ta miliyan 150, 200, 140 mota shi. To shi Balarabe dukiyar da fi kowace tsada a wajensa su ne raƙuma, balle a ce raƙuma mai ciki ta fi komi daraja. A wannan rana za ka yi wayannan raƙuman ga sunan suna yawo kuɗin, ba ruwan kowa da su. Mai ita ba ta ita yake yi ba, ba a ma san mai ita ba, kowa ta kan shi yake yi. Shago cike da kaya, ba mai kayan, ba mai sayarwa, ba mai saye, kowa ta kansa yake yi. Motoci an zuzubar da su bakin hanya, shagunan atamfa an tsallaka an bari, shagunan kayayyaki da gwalagwalai an tsallaka an bari. Kaga shagon gwal ba mai shagon, kowa ya gudu. In ka diba ka ba mutum ba bai buƙata, ba ta wannan yake ba. Bala'i yayi bala'i, kowa ta kansa yake a daidai wannan lokaci. Wa idan isharu wa idan isharu udilat ke. Kaga manyan manyan gidaje ba mai gidan. Kanta ma kanta mai gidajen da kuke gani. Ka leƙa ba kowa a ciki. Ina mai gidan yayi gaba. Ina uwar gida ta ƙara gaba. Ina tsakar gida ta cika wa ta yi. Ina kuryar gida ta yi gaba. An watse, ba mai gida, ba mata, ba yare. Duk wani abu da ake takama da shi mai tsada ba ta shi ake a wannan lokacin. Wannan shine wa izal isharu udilat. Fassarar ayar akwai wanda zai zo, abin da suke jira ke. Sai Allah ya ce na gaba da rama.
وإذا البحار فجرت.
A lokacin da koguna da teku-teku aka kunna musu wuta, in ji Allah. Teku tana ci da wuta. Ruwa ya fito, gobara ta fito daga rafi, maganin ta sai wa? In ban da Allah zai iya kashe. Dama gobara ta kama ba sa mata ruwa ba, to yanzu daga teku gobara ta taso. Ka faɗa min mai iya tare ta. Sai Allah ya ce me?
وإذا النفوس زوجت.
Yanzu da an raba jiki da rai, wannan ya zama gawa, ran na wajen Allah. Allah ce a kawo ran, a sake ɗaura masa aure da gangan jikin, ka sake tashi ka tafi gaban Allah maka hisabi. Annufusu zuwijat. Sai ya ce me?
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Ana rama. Waɗanda gashi yanzu an ja musu wayannan ayoyin sun kafirce. Abin da suke jira shine fassara ayoyin nan da kiyama za ta tsaya su ga wayannan abubuwa kuru-kuru da idanunsu. Ana rama, ana nuna mana lokaci ya daidai ne ya kamata mu dakata. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan dakarun suna na wannan ƙasa waɗanda ke ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da kuma kira zuwa ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Musa Asadu Sunna ya ziyarci wannan majalisi a yau. Aka rama kalla muna maka maraba da zuwa daga inda muka tashi lafiya. Kuma gwagwarmaya a ci gaba da yi, forward ever, Sarkin aska aka ce abokin gaban ka ya mutu, ya ce tukuna ma. Na tun kafin mu fara neman gudunmuwar marayu, har wasu bayan Allah sun fara kawo. Ga wata ƙungiya, Muslim Umma Education Technical Kaduna Polytechnic, suka ce su ba za su jira a buɗe gidauniyar ba, su za su fara buɗe ta tun kan lokaci.
Ku riƙa sawa da Allah a cikin wannan ɗinku, account
Sun buɗe gidauniyar marayu da kuɗi ₦10,000. Allah